Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shirin na Rai Dangin Goro. To har yanzu dai muna nan a cikin littafin Sanadin Kenan wanda Sumayya Abdulkadir ta wallafa. A shirin da ya gabata mun kwana ne inda muka ji Hajiya mahaifiyar Ma'aruf tana gaya masa cewa kyala Aminan nan da ya mata wasanni, sauko ka ci abinci ka gama, magana za mu yi. Ya tattara hankalinsa ya miƙa wa Hajiya don ya fuskanci hakan take so. Ita ma nata hankalin ta bashi, ta ce, kana sane da cewa ka tsaya siyasa ba ka da iyali? Da sauri ya ɗago ya dubi Hajiya, ita kuwa ta tsare shi da ido. Ya buɗe baki zai yi magana sai ya kasa. To me zai ce? Ya manta da wannan shaf, kuma a da bai ɗauke shi da muhimmanci ba tunda ya san yana da su, Allah ne ya hukuncinsa. Yanzu ya tuna wannan sharaɗi ne mai zaman kansa a sharuɗan shugabanci. Hajiya ta gaji da shirinsa, baka ce komai ba. Da ƙyar ya haɗe miyau ya kalata sauti. To Hajiya, ni me zan ce? Me za ka ce? To gaya min ta yaya za a baka shugabancin? Ya ɗan ƙifta ido don shi ma yanzu ya kwaɗaita da siyasar, don ita dama haka take, wuyarta ka ɗanɗana ta sau ɗaya. Yana kuma tuna wahalar da yake ta yi a kai shekaru 2 kenan a ce ya bari don ba shi da aure? Auren wata wahala ne da shi? Hajiya shirinsa ya fara bata haushi. Ka ƙyale ni ina ta magana, in baka yarda da abin da na ce ba ne ka tashi kai tafiya ka zanta da sallah. Ya ɗan muskuta ya gyara zama. To Hajiya, gani na yi abin ya yi kusa, kwata-kwata yau kwanan Aisha 42 da rasuwa. Kawai kuma a ji na yi aure kamar daman jira nake ta kauce in yi aure? Hajiya ta girgiza kai. To ai wannan ne daidai lokacin da manzo sallallahu alaihi wasallam ya umarce ka da ka yi auren, ba don kana neman kai da Aisha ba, sai don cikar mutuncinka da kamala a wurin Ubangiji da idon al'umma. Ya zuƙi iska ya fesar cikin ƙanƙanuwar murya kamar ba tashi ba, ya ce, na amince Hajiya, ki yi duk abin da ya dace, nawa zan bayar? Hajiya abin ya bata dariya, ta lura ya ɗauki auren kawai matsayin wani abu da za a sa kuɗi a sayo a kasuwa a duk sanda ake so. Sai ita ma ta biye masa, ₦20 ya isa. Sai dube ta da sauri, don shi da zuciyarsa ɗaya ya tambaye ta, sai kuma ta jefe shi da gatse. Ta kalle shi cikin ido ita ma, ka kalle ni mana, tunda ka ɗauki auren abin sayarwa. Ki haƙuri Hajiya, ban yi fushi ba, ka bani kwanaki 3 in je ƙauye in ci gita cikin 'ya'yan 'yan uwa ko abokan arziki, kada gaggawa ta samu yi aikin shedan. Da wannan suka gama tattaunawar tasu ta ranar, ya sumbaci Amina wadda ta yi bacci ya tafi gida. Da Hajiya za ta tafi ƙauye take gaya wa likitocin Amina za ta yi tafiya ta kwanaki 3, wa zai kula da Amina? Saboda ba ta so ta kirawo matan baban Aisha don ba zumunci na jiki sosai ne tsakaninsu ba, haka ba ta son baba ya kawo inna Luba, duk da rayuwa ta koya mata hankali yanzu ta zama mutuniyar kirki. Ga babanta yana Abuja, ba ta gaya masa lokacin da za ta yi tafiyar ba, don duk muhimmancin abin da ke gabansa haka zai ajiye shi ya ce shi zai zauna da Amina. Dr. Umar ya ce, Hajiya kada ki damu, akwai nurse nurse ɗinmu da za su kula da ita, mu ma muna tsaye a kanta insha Allah. To da wannan Hajiya ta shirya, sabon direban su na gida Aƙilu ya ɗauke ta zuwa ƙauye, hankalinta a kwance don ta san ta baro Amina a kyakkyawan hannu. To sun isa ƙauyen lafiya. Mai gidan Hajiya Malam Halilu shine babban limamin ƙauyen. Saboda haka gidan na Hajiya ba ɓoyayye ba ne, ga kuma gyaran da Ma'arubu ya yi masa ya zama abin kwatanci. In za a yi kwatance za a ce gidan Hajiya sau da farin gida, kamar ita kaɗai ke da gidan babu kishiya. Hajiya ba ta ƙara haihuwa ba tun haihuwar Ma'aruf, wannan kuma tsarin Allah ne.
Kuma hakan bai sa Malam Halilu ya taɓa canza mata fuska ba ko sau ɗaya, don shi yana da 'ya'yan har takwas duk maza, waɗanda ya haifa tare da matarsa ta lalle Lami, waɗanda ke katu ƙarƙashin kulawar Ma'aruf. Tafiya da Hajiya ke yi ta huta wajen Aisha bai taɓa damuwa ba, haka yanzu da take jinya jikanyarta akwai kyakkyawar fahimta tsakaninsu. Kishiyar Lami ba wai ba ta kishinta ba ne, kawai abun nan ne da ake cewa faɗan da ya fi ƙarfinka to kamar yadda shi wasa. Don gaba ɗayansu har mai gidan kamar ƙarƙashin inuwa Hajiyar suke, shi yasa ta shafa wa kanta salama ta kwantar da kai take cin arziki hankali kwance. Yaran makwabta suna ta tsalle suna murna Hajiya ta dawo, don sun san tsarabar cakulet ta zo. Suna ta kwaso kayanta daga mota suna direwa ƙofar ɗakinta. Ta sa makulli ta buɗe ɗakinta, ya yi ƙura sosai, kwanaki 42 ba kwana biyu ba. Ta rasa me za ta ce musu tun da yau daga asibiti take ba ta da alawa. Sai ta sa mai aikin ta tambayi ta gyara ɗakin, ita kuma ta sallami yaran da kuɗi ta ce su je su sayi alawar. Ta faɗa kewaye ta yi wanka, ta yi sallar la'asar da ta riske su a hanya, ta kwanta tana hutawa. Tambayi na ba ta labarin abubuwan da suka faru ba ta nan na suna, biki da mutuwa. Hajiya ta jajanta ta ce in ta huta duk za ta leƙa, ko da yake kwana 3 kacal za ta yi, Aminatu na asibiti har yanzu. Tambaye ta gama abinci lafiyayye ta zubo mata. Lami ta shigo suka gaisa ita ma da nata kaɓakin abincin. Hajiya ta yi godiya ta zauna tana jajanta jikin Amina. A hakan Malam Halilu ya dawo ya iske su. A yo babbar bakuwa gare mu ashe. Abin da ya fara faɗa kenan yana ta fara'a da gani ya yi murnar ganin matar tasa. Ta ce gani nan dai, duk da ba zama zan yi ba zan koma, har yanzu mamar manzo na kan gadon asibiti. Ya ce asha Allah sarki uwata, Allah ya ƙara afuwa. To yaushe zaki koma kenan? Lami da ta ga sun manta ta a wajen sai ta fita ta ba su waje, dan kishi kishi na cin ranta, don in ka ga mai gidan nasu na wannan fara'ar to tabbata a gaban Hajiya sau da yake. Bayan sallar isha ya dawo daga masallaci ya ci abincin dare duk a ɗakin Hajiyar, tunda ita za ta karɓi girki, take gaya masa abin da ya taso ta rana tsaka, wato nema wa Ma'aruf aure na gaggawa. Malam Halilu ya gama sauraron ta ya gyaɗa kai. Kirawo min shi mu yi magana yanzu nan, akwai kuskure cikin al'amarin nan. Hajiya ta ɗauko wata ƙatuwar selula wadda ake amfani da ita a wancan zamanin. Duk da haka sai masu hannu da shuni ke iya riƙe ta. Ta danna kiran Ma'aruf. Yana ɗakin tattaunawa da dukkan 'yan majalisar ƙasa, ya manta bai kashe tafi da gidansa ba. Kiran Hajiya ya shigo da sunan da ya yi saving ɗinta, wato mahaifiyata. Sai ya fito waje ya amsa, saboda dukkan uzurinsa baya ƙyale kiran Hajiya. Karɓi, Imam ke son magana da kai. Ya karɓa suka gaisa da malam. Malam liman ɗin ya tambaye shi, in kana kan uzuri mu bari sai ka koma gida ka samu natsuwa. Babu komai, mun gama, yanzu kowa zai tafi. Malam liman ya ce madalla. Wato na ji kuna son yin wani shirme ne kai da mahaifiyarka. Aure fa ba abin wasa ba ne, ba kuma wasan yara ba ne. Umarnin Ubangiji ne, don haka dole a tsarkake niyya wajen yinsa. Kuna so ku ce don siyasa za ku yi aure, wanda wannan aure ba karɓaɓɓe ba ne a wurin Ubangiji. Ka sanya ikilasi a zuciyarka cewa za ka yi auren saboda Allah ba don ka yi siyasa ba. Sannan ka ga matar sau uku don ka tabbatar da lafiyar ta kalau kamar yadda manzo sallallahu alaihi wasallam ya yi umarni. Ku tattauna, ku aminta da juna, a yi baiko, sannan a sanya lokacin aure. Wannan shine aure, amma ba ka ce ta zo ta nema ma aure kai babu ruwanka ba ko ganin matar ba kai ba. Wannan aure bai yi ba.
To haka ya ta janyo masa nasi na Alkur'ani mai girma da hadisai masu nuni da tsarkake zuciya wajen yin aure ba don cimma wata manufa ba ta duniya. Jikin Ma'aruf ya yi ligi, yana son da cijon ko don farki gaskiyarsa akan komai tsakaninsa da Allah, ba irin waɗansu malaman da ke ba da fatawar son rai don a ba su wani abu ba. Ya ce, Malam, na yi niyya aure da zuciya ɗaya, ku zaɓa min mata kowace iri ce, zan zo mu ga juna. Amma ni ba zan iya zaɓa da kaina ba, sai in yi ta ganin kamar na ci amana Aisha. Maganarsa ta ƙarshe ta baiwa liman tausayi, shi kansa ya girgiza da gushewar Aisha a doron ƙasa, ya sha tunanin a ina Ma'aruf zai samo mata kamata, sai saurin kauda tunanin. Ya ce Allah zai dubi kyakkyawar zuciyarsa da kyawawan halayensa ya bashi mace ta gari tamkarta ko fiye da ita. Ya ce ai babu wani cin amana Ma'aruf, Aisha za ta so ka samu natsuwa a bayan ranta ba ka yi tara gaita ba. Yanzu na ji magana, za a bincika. Insha Allahu Allah zai dubi zuciyarka da halayenka na kyautatawa ga kowa ya baka mata ta gari. To washe gari Hajiya da mai gidanta sun gama tunaninsu tsaf, sun kuma tsaida kan 'yar mai garin wadda ke karatu a jami'a. An sa rana aurenta har za a yi watannin baya mijin ya ce ya fasa. A ganin Hajiya da Baba Liman zai fi dacewa su nema masa 'yar birni mai ilimin zamani, ba irin yarensu na ƙauye ba. Ma'aruf ɗin zai fi son haka. Hajiya ta shirya da kanta ba aiki ba, da yammacin washe gari ta tafi gidan mai gari, shi kuma liman ya tafi wajen mahaifinta. Kowanne ya faɗi abin da ya kawo shi, amsa iri ɗaya suka samu. Yaransu 'yan mata uku ne, Sadiya, Laila da Asiya, wadda duk suke so za a ba Maru ba tare da jan dogon lokaci ba. Amsa ɗaya su ma suka samu daga Hajiya da Lukman, a bashi wacce aka ce take jami'a. Suka ce Laila kenan, to Allah ya sa a yi asa'a. Uwar Laila guda ce kawai bata rangada ba, amma ta taka rawa a tsakar ɗakinta. Yadda aka zaɓar wa attajiri ɗan Hajiya Saudi farin gida. Nan fa kishi ya tashi, dama matan uku ne kuma kowace na da ya budurwa, wato Asiya da Sadiya, sai dai su bana suka kammala makarantar sakandare. An zaɓi ta jami'a an basu, wannan abu ya musu ciwo. Laila kuwa dama ba dama ce wajen iya yi. Jin mijin da Allah ya kawo mata rana tsaka bayan Mahadi ya fasa aurenta kan laifin tara samari barkatai, ta ce da uwarta, ashe gaba ta kai mu. Wata ce gobarar titi ba, ta ba ta hannu suka kashe tare da rungume juna suna munna. Babu godiya ga Allah, sai ka ɗauka wasu ƙawa da ƙawa ne ba uwa da ‘ya ba, kai ka ce wata ajiya ce suka yi yanzu suka ɗauki a basu ba nufin Allah ba. Kwanan Hajiya uku ta ce Ma'aruf ya baro ayyukansa ya zo su ga juna da matar da suka zaɓar masa don a bar sahihiyar magana kafin su bar ƙauyen dukkan su hankalinsu ya koma kan Amina. To sai a lokacin ya gano Hajiya hannun likitoci ta bar Amina. Hankalinsa bai tashi da yawa ba don ya yarda da ƙoƙarin Dr. Umar akan Amina da ƙaunar da yake masa. Motoci uku suka biyo shi a baya zuwa ƙauyen, banda na jami'an tsaronsa guda biyu da suke tare da shi daga Abuja har ƙauyen. Mutane dankan sun yayyame ƙofar gidan Hajiya Saudi kamar yadda suka saba duk sanda ya zo. To yau ma hakan. Da ƙyar ya samu ya shige ɗakin mahaifiyarsa bayan ya sa sakatarensa Idris ya sallame su. Ya yi sallah ya ci abincin da Hajiya ta tanadar masa. Sai da duhu ya shigo bayan magariba liman ya ƙarasa da shi gidan mai gari lokacin babu idon mutane. Yana sanye da shadda gezna ruwan siminti da hula zanna kalar shaddar, an yi marigar ado da zaren silva wanda ya ƙayatar da shaddar sosai. Da ƙafafunsu suke tafi suna hira har gidan dagaci.
Wanda ya karɓe su hannu bibiyu ya shigar da su turakar da yake saukar baƙinsa. Ma'aruf ya gaishe shi cike da ladabi, ya amsa cike da ƙauna, ya riƙe hannunsa cikin nashi yana faɗin, sai ka yi haƙuri da ita fa, duk cikin ‘'ya'yana ita ce mai gigiwa. Abin ya baiwa liman dariya, ya kai da aka zo neman auren ‘'yarka kake faɗar halinta mara kyau? Shi kan mai gari iyakar gaskiyarsa yake faɗi don ƙaunar da yake wa Maru ba tun yau ba, ba za ta bari yaudare shi ba. Injiniya Maruf yana so ya tambayi mai gari gigiya wace iri, amma ba zai iya ba saboda karamcin dattijon, ko daga kai ya kasa saboda tsaba girmama manya. Mai gari da liman suka fita ƙofar gida suka dasa hira bayan mai gari ya shiga gida da kansa ya kiran Laila. Ai Laila ta yi ɗauri ya kai so 10 tana warwarewa. Ta sa kaya ya yi so 8 tana canzawa. Ta fesa turare ya yi kala 5, amma har yanzu bata ji tana ƙamshi ba. Wata kuwa na ƙara zugata, ta ina zai ganki ya ce baki yi ba, ai ƙaryarsa ta sha ƙarya. To masu haro, bari mu kwana a nan sai a dakace zuwan shiri na gaba. Assalamu alaikum.